A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girman gaske wanda zai yi amfani ga 'yan uwa almajirai da wa'inda ba almajirai ba, insha Allahu ta'ala. To kamar yadda muka yi alƙawari cewa za mu kama kawo wasu sirrika na mallakan mata daga hadimai, wanda mun fara ba da sirri na Zainab binta Iblis, insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri kamar haka, wanda na mallakar sarauniya Najma'ata binta Malikal Ahmar. Insha Allahu sarauniya ne kuma ɗiyar ‘yar wani sarki ne shi ma babba, wanda ake wa laƙani da suna Malakul Ahmar. Lallai insha Allahu ta'ala wannan sarauniya tana da sauƙin aiki kuma da sauƙin karɓawa idan an kira ta, a cikin kwana 2 take zuwa cikin yarda Allah da izinin Allah. To shi wannan sirri mai girma, ‘yan uwa, kamar yadda muka sha muku bayani cewa ai wa'innan hadimai kai daga jin su ka san cewa ba a kara zube ne ake yin ayyukansu ba. To saboda haka ‘yan uwa mu gane haka. Kai ba ma wa'innan manyan hadimai ba, sarakuna, dukkanin wasu hadimai ba kara zube ne ake aikinsu ba. Dole sai an shiga wasu hijabbai da wasu addu'o'i da ake karantawa kafin fara ire-iren wannan aiki da bayan kuma an gama, insha Allahu. To saboda haka ‘yan uwa mu gane wannan, insha Allahu ta'ala. To saboda haka ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bayanin sirrin kamar haka. Amma kafin mu shiga cikin bayanin, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka taɓa mana alamar subscribing in baka danna ba. Idan kuma ka danna, sai ka taɓa mana alamar liking, ka yi sharing a wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana, insha Allahu ta'ala. To saboda haka ‘yan uwa mu shiga cikin bayanin sirrin kamar haka. Sirrin mallakar sarauniya Najma'ata ‘yar sarki Malakul Ahmar. Kamar ‘yar sarkin Red King, insha Allahu ta'ala. To ga bayanin ta kamar haka. Tana da sauran ansawa idan an kira ta, cikin kwana 2 ne take zuwa da izinin Allah. To bayan an samu izini daga wannan sirri, za a je a nemi izini daga wani babban malaminka ko wani shehinka da zai ma izini a aiki da wannan sarauniya, insha Allahu ta'ala. To saboda haka ‘yan uwa mu fahimci wannan. Insha Allahu ta'ala yadda ake yin aikin shine kamar haka. Ana samun waje inda babu kowa, ba ruwa, babu iska, sannan ba hayaniya, insha Allahu ta'ala. To idan aka samu waje, sai ka rubuta wannan zobe a tafin hannunka, wannan hatimi kenan. Idan ka rubuta wannan zobe, ka zauna kai miftahul amal. Idan ka zauna kai miftahul amal, sannan ka yi salaful ammar, sannan ka yi rantsuwan da ake farawa wadda ake ayyuka da manya-manyan hadimai, da kuma karatun da ake karantawa kafin fara aiki, da kuma hijabi na tsari daga wa'innan manya-manyan hadimai, tunda ba ƙanana ba ne, insha Allahu. To sai ka zauna ka rubuta wannan hatimi a tafin hannunka. Idan ka rubuta wannan hatimi a tafin hannunka, sai ka fara turare da wannan turaren aiki, shine sandal ahmar. Insha Allahu za mu sa muku hoton shi, gashi nan kuna gani. Insha Allahu wannan turare sandal ahmar shine za a turara idan ka fara aikin kenan. To idan ka fara aikin, kana tsakar za ka karanta wannan rantsuwa da ake karantawa, ga ta nan insha Allahu ta'ala. Wannan wuridin shine za a karanta.
Kana tsakar karantawa za ka ga wata farar tsuntsuwa, ma'ana tantabara kenan, za ta zo ta sauka a inda kake wannan aiki. Inda kake wannan aiki za ta sauka. Idan ta sauka, za ta tuma sai ta hau a tafin hannun da ka rubuta wannan zobe. Idan ta hau a tafin hannun da ka rubuta wannan zobe, to za ta tashi ta yi sama. To idan ta yi sama, kai sai ka kwashe kayanka, shikenan ka kammala aiki na wannan rana da ka fara. To mu sani ‘yan uwa, ire-iren wa'innan aiki dole ana zaɓen ranar da ake yi, dole sai an bincika ranar da za a yi, sannan kuma da lokaci, sa'atu sa'id, lokacin da za a fara. Insha Allahu ta'ala, idan ka wannan tantabara ta zo ta hau tafin hannunka wanda ka rubuta wannan zobe, to da ta tashi ta wuce, shi kenan kai ka kammala aikinka na ranar da ka fara kenan. To insha Allahu ta'ala, idan ka kammala wannan ka tashi, to rana ta biyu za ka dawo kuma inda ka yi wannan aiki naka wanda ka yi jiya kenan. Rana na biyu gobe ma sai ka dawo ka yi salful ammar, ka yi miftahul amal, sannan ka zo ka, idan ka zo sai ka zuba wannan turare naka da ka yi aiki da shi jiya, shine sandal ahmar. To idan ka rubuta ka yi turare da sandal ja kenan, kana zuba turaren sai kana yin wannan wuridi. To kana tsakar yin wannan wuridi, za ka ga wata mace kyakkyawa ta zo gare ka kenan. Insha Allahu ta'ala za ta tambaye ka cewa, insha Allahu za ta tambaye ka abin da kake buƙata. Insha Allahu ta'ala, za ta tambaye ka kenan abin da kake buƙata. Aka ce waya ƙulu laka ma hajatika, za ta ce maka menene buƙatanka? Sai ka ce mata, fata ƙulu, sai ka ce mata laha gare ta, a aɗini abda bi haƙƙi abdul ma'uz ala sayyidi samsama ya ilu. Abinda za ka ce mata kenan insha Allahu. To kana ce mata haka nan, za ta ɗauki dukkanin abin da za ta baka, za ta baka. To za ta ɗauki alƙawalin kenan ta baka. To za ku yi alƙawali da ita. Idan kuka yi alƙawali da ita, to za ta tafiyarta. To duk lokacin da kake so ka yi aiki da ita, to dama dai ta gaya ma dukkanin abin da za ta gaya ma, sannan kuma ta baka dukkanin abin da za ta baka. To duk lokacin da kana so ka sa ta wani aiki ko kana so ta bayyana, to za ka karanta wannan wurdi kenan ƙafa ɗaya. Idan ka karanta ƙafa ɗaya, ko kana so ta maka wani aiki ko kana so ta bayyana, to za ka karanta ƙafa ɗaya, sai ka gaya, sai ka faɗi abin da kake so amma to cikin sauri, cikin gaggawa za ta yi maka wannan aiki. To tana aiki kamar haka: jalabul mali, jalabul zahabi wa fiddati, wa tahijir rijali wa nisa'i, wa jalabul sariqu, wa ibahal sihiri, wa halakal aduwi. To insha Allah wannan duk dai tana aiki, jalabul kulli ma turidu insha Allah ta'ala. To saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Wannan sirri mai girma kamar yadda kuke ganin shi, haka abin yake insha Allah. To a ga mai buƙata wannan shi sirrin, to dama mun riga mun ma yan uwa cikakken bayani tun kafin mu fara. Insha Allahu ta'ala dukkanin mai buƙatar ire-iren wannan sirri to zai iya mana magana insha Allahu ta'ala, wanda za a nemi izini sannan kuma da abin sadakan da aka ce insha Allahu ta'ala. Wannan shi dai ne kaɗan daga cikin wannan bayani kenan. Wannan sarakuna aljannu kuma insha Allahu wanda suka kasance hadimai mata, insha Allahu za mu ci gaba da kawo su domin ci gaba na 'yan uwa insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, kun ji dai bayanin wannan sirri kenan. Sannan kuma ga masu neman ƙarin bayani za su yi mana magana ta WhatsApp ko su mana comment, insha Allahu cikin sauƙi za mu ba su ansa. To masu dai neman wani fatawa ko wani tambaya, su ma suna iya mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, haka dai za mu ci gaba da kawo muku wa'innan sirrika kamar yadda muka fara insha Allahu. Wannan mun ba da biyu daga ciki kenan insha Allahu. To saboda haka 'yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka, kada a manta da danna liking a wannan bidiyo, kada a manta da sharing domin 'yan uwa su amfana. Sannan Ka danna ƙararrawar sanarwa domin kowane lokaci da mun ɗaura babban sirri YouTube ne za su fara sanar da kai insha Allahu ta'ala. To da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asalam.